Ni da ya Sadam, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ni da ya Sadam, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne daidai inda Antiluba ta kalle shi da mamaki, wai shine yake wannan magana, shi da farkon samun cikin ta yace a zubar da ta ƙi yarda, shine ma ya sakar mata wahala, wulakanci yau daban na gobe daban. Gashi nan sai da yayi sanadiyar da yasa dan ma ya zo babu rai, amma saboda tsabar munafurci yake wannan maganar. Sallamar ƴan uwanta ne ya katse musu hirar Sadam. Ya nufi sashinsa, Suleiman kuwa zama ya suka gaggaisa da ƴan uwan Antiliba kamar ma gaske, sai wasa da dariya ake yi da shi kamar ma babu wani abu da ya faru. A littafin da ya gabata a wurin ne idan har ba na manta ba muka dakata, kamar yadda na sanar da ku cewar ni dai kawai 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 ne, to shikenan ku haƙuri. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗaki guda mama ta saka gyara wa Antiliba, ta ce ta zauna a gabanta ta yi jego, za ta kula da ita yanda ya kamata. ‘Yan uwan Antiliba sun ji daɗi sosai, suka dinga faɗin, "Lubabatu, kin yi sa'ar uwar miji." Sai ya kam a gurin su ta tare ta saki jikinta sosai da ƙannan Antiluba suna ta hira. Ƙanwar Antiluba mai suna Asiya, jinin su ya haɗu da Sayyada, sai da ta girme, sai dai fa ta ɗan girme Sayyada kaɗan da kusan shekaru ya kai 5, amma sai ka lura ma za ka fahimta saboda ita Asiya tana da ƙaramin jiki. Suna kicicin suna aikin abinci. Asiya ta ce, "Sayyada, na lura fa tun ɗazun baki leƙa mijinki ba, alhalin ma kin san ma yana gida bai fita ba. Gaskiya yana da kyau ki je ki duba shi ko da akwai wani abun da ke buƙata." Sayyada ta ce, "Asiya kenan, baki san ma halin wannan ba, maybe ma ina zuwa zai koro ni, shi ba a yi masa gwaninta." Asiya ta ce, "Duk da haka dai ki je ki gani, sai ki dawo mu ƙarasa aikin abincin." Sayyada ta ce, "To ban ƙi taki ba, bari na ƙarasa murza fulawar nan ko sai na je." Asiya ta ce, "To yauwa, ko kefa su maza ba a sanya kansu, ballantana ma irin naki da mata suke rububin shi. Yanzu sai suke ga wata mata ƙwace miki abunki, kin ji? Saboda haka kiyaye." Sai da ta saka dariya tana faɗin, "Kai Asiya, ni fa wallahi ina ganin ke matan da ke rububin namiji ma, ni duk kyau da haɗuwar namiji wallahi baka isa ma ne rububi a kanka ba." Asiya ta ce, Sai ya da kenan, baki san ma abin da ke faruwa bane a wannan duniyar namu. Ni dai shawara da zan baki, tunda dai kin samu ta kin riƙe, to ki riƙe shanu biyu." Sai da dariya kawai ta yi ta wanke hannuwanta ta ce, "To bari na je na dawo." Asiya ta ce, "To shikenan, a dawo lafiya." Waya suke da Kaftin Habu, ya ce, "Habu, bana jin zan iya fita aikin dare, wallahi jikina duk a mace yake, ni kaina na rasa abin da ke damuna kwana biyun nan, wata iriyar kasala da mutuwar jiki ke damuna." Kaftin Habu ya ce, "Haka nan zaka daure ka fita, domin dai tun safe su Sale ke bincike a gurin, kuma ɗazun mun yi waya da shi yake akwai tabbacin mutanen nan a gurin suna nan. Saboda haka kaga zuwanka na da amfani domin kafin mu da barbaro masu kyau." Ya ce, "Allah ya nufe mu ma da zuwa, yanzu dai yanzu na idar da sallan isha zan shiga barak ɗin, idan dai na idar da sallan isha ina zuwa." Kaftin Habu ya ce, "To shikenan, a huta gajiya da kyau. Komai dai za ka yi don Allah ka yi kafin ka fito, domin dai kar ka sala ma ta sanya ka ka kasa aiki, ka dai ji na faɗa maka." Cikin shaƙiyanci yake masa magana Sadam ya ce, "Ok, wato ka fassara magana ta da wata manufa ko?" Habu ya ce, "No, kawai dai na faɗi hakan ne." Dariya suka yi dukkaninsu kafin nan suka kashe wayar a tare. A hankali ta tura ƙofa ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Ya ɗaga kai a natse yana kallonta, zumbura baki ta yi gaba ta wuce zunkum zunkum za ta shige masa ɗakin. Ya ce, "Ke, me haka za ki wuce mutane ki shiga ɗaki? Wani abu kika ajiye a cikin ɗakin ko me?" Jiya ta yi ta tsaya ta yi kicin kicin da fuska, har yanzu haushinsa take ji kan magana da ya zai auri Amina. Ya ɓata rai sosai ya ce, "Wai, shin wannan fisge-fisgen da kike na menene? Na lura da ke tun muna hanya kike wani cin kunu fa. Wa zaki nuna wa miskilanci tukun ma in tambaye ki?" Shiru ta yi kanta a ƙasa ta yi tsaki. Ya ja ɗauke kansa. Ɗakin ta shiga ta zauna gefen gado, ƙwalla ta cika mata ido. Haka kawai da ta kalle shi sai ta ji haushinsa idan ta tuno da maganarsa wai zai auri Amina. Ya shigo ɗakin yana tattara hannuwan riga. Toilet ya nufa domin dai ɗauro alwala, ya fito a nutse ya wuce ya tafi masjid ya nufi domin yin sallah. Sai ya da ƙyar ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, ita ma ta fito sallah ta taya ta zauna akan dadduma tana lazimi tana jin kiran sallan isha'i. Sai ta miƙe ta gabatar da tata zama ta yi kan daddumar bayan ta idar da sallah tana jiran shigowar shi.
Ko da ya shigo ya ganta zaune, bai ce komai ba, ya nufi wardrobe ɗin shi, kayan shi kawai ya soma cirewa yana kimtsa jikinsa. Sai da ganin yana sanya kayan aiki sai gabanta ya faɗi. Da alama aiki zai fita. Kallon bayansa take yi babu ƙiftawa, jikinsa gaba ɗaya ya bashi ana kallonsa. Yana juyowa suka haɗa ido, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Girgiza kai yayi ya ci gaba da shirinsa. Ta miƙe jikinta a sanye za ta fita, ya ce, "Ke, ina za ki je da daddaren nan?" A hankali ta ce, "Zan koma sashin mama ne." Ya ce, "A'a, ki yi zaman ki a nan, a naki gurin, ni zan fita. Idan ma ni ne ba kya son gani, ni fita zan yi." Ta ce, "A'a, ni dai kan gwara ma ka bar ni na je can ɗin na zauna. Abun da ma aiki za ka tafi?" Ya ce, "Eh, aiki zan tafi. Yanzu idan ban dawo ba kar ki damu, da safe ma ma haɗu." Ta ce, "Shi ne kuma kake cewa na zauna ni kaɗai?" Ya ce, "Ina da dalili na na aikata hakan. Ai yanzu kika tafi sashin mama kika zauna, shikenan Suleiman zai zo ya saki a gaba ku yi ta shirme." Da mamaki take kallon sa, sam bata ji daɗin wannan maganar tasa ba. Duk da take yarinya mai ƙarancin shekaru, ta fahimci tamkar Sadam ɗin na zargin su ne. Sai ranta ya ɗan ɓaci ta ce, "Wai ya Sadam, me kake nufi ne? Kar fa ka manta Suleiman da ɗan uwana ne, kusancin da ke tsakaninka da shi ya fi wanda muke da shi, me ma zai sanya maka dinga zargin wani abu zai shiga tsakanina da shi? Gaskiya ni na gaji." Ya ce, "Ke? Ni za ki kawo wa maganar banza da wofi? Ni za ki nuna wa cewar Suleiman ɗan uwanki ne? Na ce ba za ki koma sashinsa ba, sai me? Idan ma Sule ke aurenki sai ki koma na gani, ‘yar ƙauye kawai wacce ma bata da wayo." Sai da ta fashe da kuka, ta tsane ya kira ta da ‘yar ƙauye. Shin wai ma me take yi ne na ƙauyenci da kullum yake kiranta da wannan sunan? Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan zauna a ɗaki ni ɗaya ba. Sai ka ce mayya, idan ka fita sai na fita wallahi, kuma ma maganar ‘yar ƙauye da kake kirana da shi, ai duk tushen mu ɗaya ka." Mari ya kai mata a fusace, ta matsa gefe tana muzurai, hannunta akan kumatunta, kallon shi kawai take cike da tsoro da mamaki. Yana wuce ce, "Ba a nuna ni da yatsa sai da duk rashin kunyar da kike min, kawai dai ina saurara miki ne. Yanzu ma kina so ma ki zage ni akan Suleiman ko?" Girgiza kai tai tana zubar da hawaye. Ya ce, "To in kuma cewa ga yanda za a yi, ki nuna ma ba haka za a yi ba, ranki zai ɓaci. Da ban yi niyyar rufe ki ba, amma yanzu furucin da kika yi ya sanya na ji ma gwara ma kawai dai na rufe ki na huta. A yanda kike gida huma ɗin nan. Kina nan ki dawo ma da ke. Za ki wani nuna ma mutane kamar kin san wani abu. Za ki iya janyo min Suleiman ɗin ma nan ku cuci mutane." Kuka take tana ba shi haƙuri, yayi banza da ita ya ci gaba da shirinsa. Ransa duk ya biya ɓaci da halin da Sayyada, kullum yana so ya nuna mata cewar ta kiyaye da Suleiman. Ba sa'anta ba ne, yana so ya nuna mata illolin Sule a tare da ita, tana kaucewa. Shi ba zai fito fili ya faɗa mata waye Suleiman ba, saboda ɗan uwansa ne, tilas ya rufa asirinsa. Amma ita saboda tsabar ta raina shi ta ki ɗaukar maganarsa, sai ya fara hukunta ta sannan za ta kiyaye duk abin da ya kamata ta kiyaye. Amma ba haka ba, me take nufi? Wawuyar yarinya kawai mara wayo. Kafafuwansa ta riƙe tana kuka, "Don girman Allah ya Sadam, kar ka rufe ni a ɗaki, don Allah ka yi haƙuri, ka ji ko?" Wal ya ce, "Sayyada, taurin kanki ya yi yawa. Ban isa ma in faɗa miki magana ɗaya ba ki ɗauka. Komai na yi miki ke ce kike jawowa. Kina nuna min ma da cewar ni ban ma isa in faɗi magana ki ɗauka ba. Sai ta Sule ko? Shin wai Suleiman ke auren ki ko Sadam?" Cikin tsawa ya faɗi maganar, tana kuka ta ce, "Kai ne ke aure na ba Suleiman ba." Ya ce, "Amma shi ne kika fifita shi a kaina?" "Ba na fifita ya Suleiman a kanka ba ne ya Sadam. Ina yi maka kara ne kasancewar sa a matsayin ɗan uwanka na jini, ni ma ɗan uwana." Ya ce, "To ba na son wannan karar, daga yau na soke ta, babu ruwanki da Suleiman." Ta ce, "To insha Allahu." A jiyan zuciya ya sauke ce, "Cika min kafafuwa to malama." Da sauri ta cika shi, ta miƙe tsaye tana goge hawayenta. Agogo ya ɗaura, fuska a murtuƙe, ya ɗauko hulansa ya kafa a kan shi, ya ɗauki wani farin gilashi ya sanya, kana ya kama hanyar fita. Bayansa ta bi da rukunkume tana kuka, ya juyo da ita suna fuskantar juna. Fuskar ta tsura wa ido yana kallonta, ta dinga hawaye tana kallonsa. A hankali ya ce, "Goge hawayenki." Ta sanya a bayan hannuwanta ta goge hannuwanta. Ta sanya bayan hannuwanta ta goge idanuwanta. Duk sun yi ja. Sai da ya tabbatar da ta samu natsuwa sannan ya ɗora bakinsa a saman goshinta ya manna mata kiss. A jiyan zuciya ta sauke, ya kalle ta cikin matsewa ya ce, "Ni zan fita aiki, domin dai kar in tafi da haƙƙinki nake so ki faɗa min. Shin kina buƙata ko kuwa?"
Sam ta ma manta wannan chapter tasu. Ta ce, "Ya Sadam, ban gane me kake nufi ba, ni bana da haƙƙi a kanka ai." Hararta ya ce, "Kin manta abun nan mai daɗi da muka yi a Dabi, har kika dinga ihu kina ya kushi na?" Sai da ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta shiga ciki, haka ta ji bala'in kunya ya kama ta. Ta rintse ido tana jin kunyar haɗa ido da shi, ta ce, "Ni bana buƙatar komai wallahi." Ya ce, "Ai ba wai ba wani abu ba ne, dama dan dai kawai kar in tafi da haƙƙinki ne yasa na yi magana." "Ok, ni ma bana buƙata ai." Ya faɗa yana mai tsurawa ƙaramin bakinta ido. So yake ma ya tsotsi bakin nata, gashi ya yi suɓutar baki ya ce baya buƙata. Ta ce, "Ni wallahi kunya nake ji, mu je kawai." Girgiza kansa yana mai risinar da ƙwayar idanuwansa cikin nata. Kallon juna suka yi, sai da ta soma jin kasala na kama ta. Kafin ta ankara ta ji ya tallafo fuskar ta, leɓunan ta ya fara tsotsa kafin ya samu damar shigar da bakinsa cikin nata ya fara tsotsa. Tamkar wani mahaukaci haka yake ta yi zafi zafi, ya dinga tsotsar harshensa da leɓunanta sai da ya ga tana neman faɗuwa sannan ya sake ta. Nan da nan sai da ya riƙe mata hannuwa domin ta gaba ɗaya ta galabaita, ta yi kamar ma za ta faɗi. Ajiyan zuciya kawai suke saukewa da ita da shi sai da ma suka samu natsuwa sannan ya kama hannuwan da suka fita har bakin motar shi ya je da ita tana tsaye, ya buɗe ya shiga, ya zauna ya kalle ta a natse ya ce, "Idan kin shiga ki faɗa wa mama na tafi aikin dare, saboda jama'ar da ke sashin ya sa ma ba zan shiga ba." Kai kurum ta iya ɗagawa, ya kunna mota ya sake kallon ta a karo na biyu ya ce, "Ya dai?" Girgiza kai ta yi alama ma babu komai, ce, "To ni na tafi, idan kuma an kashe ni za ki iya yin takaba ko?" Ihu ta kurma, ta zura hannu a cikin motar, kiɗin motar ta ciro tana haki. San ma bata san ma sanda ta aikata haka ba. Kallon shi take tamkar yau ta fara ganin sa, bakinta sai rawa yake, ta ma rasa ma me za ta ce masa. Dariya kawai yake mata, ya miƙo hannuwansa tagar motar yana faɗin, "Malama, ba ni kiɗina." Ƙi ta yi, ya ce, "Saboda me na ce za ki min takaba? Dan na ce za ki min takaba shine kika cire min ki?" Sai hawaye sha ya soma zuba a fuskarta, tana kuka take faɗin, "Allah na rantse ba za ka je ba tunda dai ka faɗi wannan maganar, jikina ya yi sanyi." Kuka take tana bubbuga kafafuwa wai ba zai tafi ba. Shan kunu ya ce, "Wai ke kan ina wasa da ke ne ni? Ki bani kiɗi na mana, ko kuma yanzu ranki ya ɓaci?" Ta goge hawayen da ke zuba tana maƙale kafaɗa ta ce, "Allah na rantse ba za ka je ba." Ya ce, "Ashe kuwa za ki kafara yarinya." Motar ya buɗe ya fito, ita kuma ta ruga a guje za ta shiga sashin mama. Taku 5 ba ta yi ba ya tafko ta. Ya yi daidai da shigowar motar Suleiman cikin gidan, wanda duk abin da ya faru a kan idonsa ya faru. Ganin motar Suleiman ta shigo gidan ya sanya Sadam ƙara rungumar ta a jikinsa yana ƙoƙarin ƙwatar kiɗin daga hannunta, ita kuma sai zillewa take tana ɓoye hannunta a bayansa. Suleiman da ƙyar ya yi fakin ɗin motar shi, ganin abin da ke faruwa ya yi mugun ɗaga masa hankali, sai ya dace suke wasan soyayya da Sadam. Wani irin gumi ne ya shiga zubo masa, ya buɗe mota ya fito tamkar zai kifa saboda tsauri. Da sauri sauri da zafin nama ya zo ya wuce su fu. Sadam ya bi shi da kallo wanda lokaci guda ya karanto abin da ke fuskan shi. Kishi da baƙin ciki ne muraran yake nunawa. Nan ya sake tabbatarwa da kansa cewa abin da yake zargi gaskiya ne, Suleiman ɗan uwan shi na son matar auren shi. Sai ya dawo kuwa ganin wacce wucewar Suleiman ɗin ya sanya kunya ta rufe ta. Ta sanya ya ga duk abin da ke faruwa, jikinta ne ya yi sanyi ta inda har ma ya yi nasarar ƙwatar kiɗin a hannunta ba ta sani ba. Ya kalle ta fuska murtuƙe ce, "Kina ji na ko?" Daga kai ta yi tana kuka, ya ce, "Na faɗa miki babu ruwanki da Sule ko?" Ta ɗaga kai, ya ce, "To, ki min addu'a Allah ya dawo da ni lafiya." Ta ce, "Ya Sadam, Allah ya dawo da kai lafiya, ya tsare ka daga sharrin masu sharri." Ya ji daɗin wannan addu'a da ta yi masa, ya ce, "Amin amin, sai na dawo." Juyawa ya nufi inda motar shi take tana tsaye, ya tada motar ya fice daga gidan. Jikinta gaba ɗaya babu ƙwari ta bar gurin. Suleiman na zaune a falo yana cika yana batsewa ta shigo, ko sallama ma bai amsa ba, ya ce, "Sai ya da zo nan." Ta je ta zauna kujerar da ke fuskantarsa tana takurewa, ya ce, "Ina magana da na yi miki kwanakin baya?" Ta ce, "Wace iriyar magana ce ya Suleiman?" Ya ce, "Kin manta kenan saboda ba maganar ce a gaban ki ba ko?" Ta yi shiru, ya ce, "Na ga kin so sakin jikinki da Saddam. Kin manta abin da na ce miki ko?" Sai da ta yi shiru tana sauraron sa, ya ce, "Saddam cutar ki zai yi, na yi miki rantsuwa da Allah ba son ki yake ba, saboda haka nake baki shawarar ki kiyaye, kar ki kuskura ki bashi kanki, ma'ana kar ki kuskura ya san ki a matsayin ya mace. Na tabbatar da cewa idan ya riga da ya san ki a mace shikenan kin gama aiki a gurinsa, sakin ki zai yi, ya cuce ki." Sai da ta shiga tunanin maganar Suleiman, sai ta soma gaskata Sai da ta soma gaskatawa, domin dai kusan kullum idan saɓani ya shiga tsakaninsu da Sadam, ya dinga maganar rabuwa kenan. Anya kuwa maganar Suleiman ba a bar dubawa ba ce? Yana da kyau ta tabbatar da ingancin sonta a gurin Sadam fa. Ya ce, idan kin natsu ki yi tunani, za ki ga Sadam bai damu da kowa ba sai kansa, sai kuma aikinsa ya ɗauke shi da muhimmanci sosai. Ina ganin zai iya sakin ki ma saboda aikinsa, saboda haka ki yi wa kanki faɗa, ki rage shigewa jikinsa, ki nesa da shi, hakan shine zai fi miki alkhairi. Sai da ta ce, to ya Suleiman, na gode da shawara, insha Allah zan yadda ka ce, na gode ƙwarai da gaske. Suleiman ya saki fuska sosai, ya ji daɗi da ta ɗauki maganarsa, da alama kuma za ta yi amfani da ita. Ya ce, na ga wata waya sabuwa. Na ga wata waya sabuwa irin ta mata, zan siyo miki ke da Lubabatu. Sai da ta washe baki ta ce, to ya Suleiman, mun gode ƙwarai. Ya ce, yawa baby, bari ma na tashi na je na siyo muku yanzu. Sai da ta ji wani iri yadda ya ce baby, ko Sadam ma baya kiranta da irin wannan sunan. Ko da yake tun tana yarinya ma ke kiranta da baby, amma dai ya kamata ya daina tun da dai yanzu ita matar ƙaninsa ce. Yana shirin fita mama ta fito daga ɗaki da Luba ta ce, ina za ka je kuma? Lubabatu na son magana da kai. Ya ce, yanzu ma zan dawo mama. Ta ce, a'a, zo ka shiga ka ji ko ma menene, ina lura da kai tun safe ma baka shiga ɗakinta. Ya ce, mama, baƙi ne suka yi yawa, amma dai bari na shiga yanzu. Ba dan ransa ya so ba ya nufi ɗakin da Luba take, yana wani ya mutsa fuska sam, ya tsani ƙarnin jini. Shi fa ga baki ɗaya idan mace ta haihu tsanarta yake, shi yasa ma kwata-kwata ma baya son zuwa inda Luban take. Lubabatu na zaune gefen gado, ta yi wanka ta shirya tsaf, sai kamshin turare take, amma kuma kana kallon fuskarta zaka san tana cikin baƙin ciki. Ya shiga da ƙaramar sallama sai ya tsine fuska yake, kan durowa ya je ya zauna. Mama ta ce, ke kina nema na me? Yanzun nan mama ta faɗa mini. Ta ɗago kanta tana kallon sa, idanuwanta ya kawo ruwa, ta ce, Suleiman, ashe so yana zama ƙiyayya? Me yasa tun kafin na aure ka baka faɗa mini aƙidunka ba? Me yasa ma baka sanar da ni tsarinka ba? Zaka bar ni ina ta wahala ni kaɗai, ka yi min ciki ka dinga azabtar da ke. Saurara min haka. Suleiman ya katse ta yana shan kunu ya ce, idan kina ganin takura miki nake, hanya a buɗe take, babu wanda ya riƙe miki ƙafafuwa. Ki yi tafiyar ki, idan kuma kina ganin ma za ki ci gaba da zama shikenan, ni bana son surutai da maganar banza. Haihuwa ce bana so don ma ba shirya min ta ba. Don ban shirya yin ta a yanzu ba. Saboda haka shawara ya rage naki, ni babu abun da nake miki wanda ba daidai ba. Rigar shi ya buge ya kama hanya ya ficewarsa a gidan. Lubabatu na kwance a kan bed tana wani irin kuka na tsantsar baƙin ciki da nadama. Suleiman ya yaudare ta, ta ƙi kowa saboda shi, ta wulaƙanta samarinta saboda shi, amma shi ne zai saka mata da sharri. Yanzu ya kamata ya yanke shawarar abin da zai. Yanzu ya kamata ta yanke shawarar abin da ya kamata, abin da kuma ya dace ta ma rayuwarta. Ko da ya fito falo ya gansu zaune, sai ya saki fuska cikin makirci ya ce, mama, mun gama da ita, zan fita na dawo, zan dawo yanzu. Ta ce, to shikenan. Yana fita mama ta ce, ina Sadam? Ko ya fita? Sai da ta ce, ya ce a faɗa miki ya tafi aikin dare. Ta ce, to Ubangiji Allah ya tsare shi ya dawo da shi lafiya. Sai da ta amsa da amin. Hira suka yi, Alhaji Awwal ya shigo hannunsa riƙe da ƙaramar jakar kasuwa. Sai da ta miƙe da sauri ta isa inda yake, jakar ta karɓa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa yana tambayar ta mutanen Dabe. Ta ce kowa lafiya. Ya ce wataƙila ma ni ma weekend insha Allahu zan yi a can. Ta ce ai kuwa dai da su baba sun ji daɗi. Ya ce insha Allah zan je. Ɗaki ya nufa, mama ta miƙe ta bi bayansa bayan ta karɓi jakarsa da ke hannun Sayyada. Sai da ta zauna a falo tana tunanin maganarsu da Suleiman, gaskiya ya kamata ta fara gwada Sadam fa, ya dace a ce ta fara gwada shi. Zama ta zauna ta yi tunani da abin da ya kamata fara. Ɗakin Anti Luba ta nufa ta tarar da ita kwance tana kuka, sai da ta zauna kusa da ita tana rarrashin ta. Ita duk ta ɗauka Luba na kukan kan mutuwar bebinta ne, ta ce, anti, insha Allahu Allah zai baki wani, dan Allah ki daina kuka. Lubabatu ta miƙe zaune tare da riƙe hannun Saida ta ce, Saida, na daina kuka, ki taya ni addu'a kan abin da ke damuna a zuciyata. Saida ta ce, insha Allah anti, zan taya ki addu'a. Hannu ta saka ta goge mata hawayen fuskarta. Saida ta dinga janta da zance har sai da ma ta ɗaga ta ta sake sanin sanda ta tabbatar hankalinta ya kwanta tukunna. Suleiman ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da ledoji, sakin fuska ya tamkar ba shi yayi wa Sayyada Tamkar ba shi ba ya ce, "Yauwa Sayyada, gwara da kika shigo kika ɗebe mata kewa." Sai da ta yi dariya ta ce, "Ai tare ma za mu kwana tunda dai ya Sadam ya tafi aikin dare." Ya ce, "Hakan na da kyau, ga wayoyinku." Ya miƙa wa kowace kwalin waya guda ɗaya. Lubabatu karɓa ta yi kawai dai ta ajiye gefe, ita ba waya ce a gabanta ba. Sai da kam jikinta na ɓari ta fara buɗe kwalin wayar. Dalleliyar waya ce Infinix Hot 7 Pro. Da cazarta da komai nata, sabon layi ta buɗe tana godiya. Ya ce, "Kawo in sa miki layi na ko?" Sai da ta miƙa masa, ya sanya mata layi, ya kunna mata wayar, ya miƙa mata. Murna take tana godiya, shi kuma sai dariya yake mata. Ta ɗauki tsohuwar wayar Anti Luba ta ce, "Anti, bari in ɗauki lambar Asiya." Luba ta ce, "Okay, za ki ga na yi saving ɗinta da sista na." Ta ce, "To anti." Numban Asiya ta ɗauka tana duba numbers, ta ga numban Sadam, inda ta gane numbarsa ce Anti Luba ta sa Sadam soja. Ta yi saurin ɗaukar namba ta yi saving ɗinta, duba wayar ta yi. Suleiman na yi mata hira ya samu ya zauna ya ƙi tafiya har Anti Luba ta shiga mamaki da kokonto, domin dai duk hankalinta na kan Sayyadar, ko kunyarta ma baya ji. Ita kan ma ta rasa wani irin hali ne da Suleiman, mugun son matansa ya yi masa yawa, matar ɗan uwansa ma bai bari ba. Gaskiya ɗa namiji ba shi da kunya wallahi. Haka Suleiman ya zauna har kusan 10:30 na dare suna hira da Sayyada, wanda ita Luba da ta gaji juya musu baya ta yi, bacci ya ɗauke ta. Ita ma Sayyadar duk ta bi ta ƙosa ya tashi ya tafi yaƙi, sai da ya soma mata magana ta tsiri hammar ƙarya, sannan ya yi mata sallama ya fita. Bargo ta ɗauka da filo ta kwanta ƙasan kafet tana ci gaba da duba waya. Tabbas ta ji daɗin wayar sosai. Namban Sadam ta duba shi a WhatsApp, ta ga ya sauka tun 9 na safe. Ta sauke ajiyan zuciya. Text message ta tura masa kamar haka. "Assalamu alaikum. Barka da warhaka ya ma abocin kyau da kyawun zuciya, ina maka fatan alkhairi daga mai ƙaunarka." Sai da ta tabbatar da text ɗin ya tafi sannan ta kashe wayar ta kwanta, bacci ya ɗauke ta mai cike ma da mafarkin soyayyar Sadam ɗinta. Sadam na can wani daji cikin wani ƙaramin ƙauye da ke Zaria, Dutsen Wai. Suna zargin masu garkuwa da mutane na da gida a cikin dajin, don haka ma da shirin su suka shiga gurin, suka rarrabu cikin dare suna haska torchlight. Zurub kafafuwan Sadam suka afka cikin wani tarko, kafin yayi wani yunkuri ya ji ana janyo kafafuwansa ta ciki. A guje su Habu suka yo kansa suna jansa, ana jansa daga ciki. Cije bakinsa kawai yake domin dai duk gwiwoyinsa sun dauje. Da ƙyar suka samu suka ciro shi ya fito daga jarumi. Bai tsaya duba kafafuwansa ba ya soma sakarwa ramin alburushi, ji kake ta tas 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 tas. Gudu suka ji ratatatata. Ai da sauri Kaftin Habu ya haska gurin da torchlight, can suka hango su suna fitowa ta wani rami. Ba wanda Sadam ya afka ta rami, ba wanda Sadam ya afka ba, wani ne daban guda suka nemi hanyar tsira. A guje Sadam ɗin ya rufa musu baya yana sakin alburushai ta ko'ina. Sauran suka rufa masa baya, cikin ikon Allah suka samu nasarar harbin ɗaya a kafar shi, a take ya zube a gurin yana riƙe kafar shi. Kiran ƴan uwan shi yake, "Lauje, ku tsaya sun harbe ni, Mado, kar ku tafi ku bar ni, oga, ku tsaya ku cece ni, sun harbe ni, ku tsaya ku cece ni." Ina, babu wanda ya tsaya a cikinsu ballantana su cece shi, kowa ta kansa yake. Sadam na isa inda matashin nan yake, saban shi a kafaɗa ya ci gaba da gudu da shi yana sakin harbi. Nan ma Allah ya sake bashi sa'a ya sakar wa ɗaya a ƙwamri. A take kurma ihu ya zube a gurin, jan jiki ya soma yi yana ɗaga hannuwa da kiran ƴan uwansa kamar ma yadda na farko yayi. Suka ƙi tsayawa, ƙoƙarin ceton ransu kawai suke. Duk yadda suka zo su kama sauran Allah bai yi ba, sun tsere, amma alhamdulillah tunda sun samu nasarar kama har guda biyu, tilas za su faɗi inda sauran suke fakewa. Kaftin Habu ya ɗauki ɗaya a kafar shi, a kafaɗar shi. Sauran sojoji suka haska musu hanya har suka samu suka fita daga cikin daji, suka fita inda suka yi fakin ɗin motocinsu suka shiga kai tsaye suka wuce barak ɗinsu da su. Da asuba mama ta shigo ta tashe su, Sayyada ta yi sallah, mama ta haɗa wa Luba ruwan wanka ta fashe ta je ta taimaka mata ta gasa jikinta, ta shiga ruwan zafi ta gasa ƙasanta sosai ta fito. Sayyada har ta fita da kayan sawa ta shirya tsaf. Sayyada ta shigo musu da breakfast, suna karyawa suna hira, akwai shakuwa da fahimtar juna tsakankanin Sayyada da Anti Luba. Suleiman ne ya sallama ya shigo ya shirin fita, suka gaisa da Sayyada. Luba ta gaishe shi ya amsa ya sake kamar ma ba shi ba. "Zan fita, me kuke so a siya muku?" Luba ta ce, "Ni kan babu komai." Ba tare da ya wani damu ba ya ce, "Baby fa?"
Ta ce, "Ya Suleiman, bana buƙatar komai wallahi." Ya ce, "To shikenan, sai na dawo ko?" Suka ce, "A dawo lafiya." Fita ya yana jin wani nishaɗi a cikin ran shi, gani yake tamkar Sayyada ta zama tashi, domin dai yana da labarin haɗarin da Sadam ɗin ya jefa kansa a ciki. Ya tafi matattara ta 'yan kidnapping, ya san sai abin da Allah ya yi a kan shi. Komai Sadam yake ciki kan aikinsa, idanuwansa akai, yana mamaki matuƙa da suka jefa rayuwarsu a garari. Shi kam ko giyar wake ya sha ba zai taɓa yin aikin soja ba, aikin siyar da rai a banza da wofi. Bayan sun gama breakfast, Sayyada ta koma gefen gado ta zauna, wayarta ta fara dubawa ko Allah zai sa ya maido mata da amsar text ɗinta da ta tura masa. Tana so ta san bai san lambar ba. Ta san dai bai san lambar ko ta wace ce ba. Abin da yasa ta shirya wannan plan ɗin, tana so ta gaskata maganar Sulaiman inda yake cewa baya son ta, aikinsa ne a gaban shi da sauransu. To ga dai text ɗin ya je tun jiya amma babu amsa, sai ta sake rubuta masa wani text ɗin kamar haka: "Da fatan ka tashi lafiya, ma abocin kyau da kyawun zuciya, ina fatan ka yi ni cikin ƙoshin lafiya." Tura masa ta yi daidai lokacin da su Asiya suka shigo ita da antinsu, sai ta ajiye waya tana musu barka da zuwa. Su Sadam kuwa kai tsaye barrack ɗinsu suka wuce da barayin da suka kama a daren. Labari ya iske General Abdulsalam, wato shugaban rundunar sojojin Najeriya, mutumin da ya kasance mahaifi ga Halima kenan. Cikin daren ya isa barrack ɗin, ɗakin da aka aje su ya nufa kai tsaye. Sadam na gurfane a gaban su yana tambayar su ina 'yan uwansu suke da mafaka, sannan iya adadin mutane nawa ne suka salwantar wa da rayuwarsu. Dukkaninsu sun kasa magana sai muzurai suke. Janar Abdulsalam na shiga gurin Sadam ya miƙe yi masa gaisuwa irin tasu ta sojoji. Janar ya dafa kafaɗar shi yana yaba ƙoƙarinsa da bajintarsa, domin dai ya san da barbaru da ƙoƙarinsa ne ya sanya har aka yi nasarar kama waɗannan azzaluman mutane. Babu shakka Sadam ya cancanci a ƙara masa girma saboda jajircewarsa akan aikinsa. Sai da suka ci duka sannan suka faɗi sunaye da garuruwa da su dukkaninsu suka ce ba su ma san adadin mutane nawa ma suka salwantarwa ma. Ba su san adadin mutane nawa suka salwantarwa da rayuwa ba. Matuƙar suka nemi kuɗi gurin mutum bai ba su ba, suka kashe su kan kawai kashe shi suke. Su kira mutumin inda suka san zai ga gawar ɗan uwansa ya zo ya ɗauka, ko yayarsa ko kuma wani da dai sauransu. To ni dai a nan gurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. To lallai kan yayi Sadam da ya Suleiman babbar magana. Dama an ce wai wani lokacin na kusa da kai, wato an ce makashinka, in ji Malam Bahaushe, yana tare da kai. Wannan magana haka take, babu wai a cikinta, ta tabbata.